Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, kuma ni ne nake gabatar da wannan shirye-shirye na wannan gida mai albarka, Tilawa Online TV. Saboda buƙatuwar wasu matsaloli da ake yawan tambaya, to binciken kimiyya ya tabbatar da wasu itatuwa wanda za a yi amfani da su akan wasu tambayoyi da ake yawan yi mana ta bayan fage. Wannan matsala ita ce ta ƙarancin ruwan maniyyi ko tsinkewar maniyyi. Zai zama to kaga wani manin ya ɗauke ko ya yi inzali, za ka ga abin da zai fita ba bai ta karya karya ba da sauransu. Wanda wannan kuma shine kusan jin daɗin da kuma ni'ima, da kuma wannan ruwa na mani shine maganaɗisu na halittar ɗan adam. To ga masu fama da wannan matsala, insha Allahu ga wata mafita wadda aka gwada kuma aka tabbatar da ingancinta. Za a samu dabino masu ɗan yawa, sai a ɓare shi, sai a cire ƙwallon dabinon, sai a jiƙa shi ya kwana ɗaya. Bacin ya kwana, sai a sa a blender ko wani abu da za a iya jajjaga shi ya markaɗa shi. Bacin an markaɗa shi, sai a samo zuma, sai a haɗa da wannan dabino, sai a juya shi, amma kar ya yi tsalala, kar ya kuma kauri sosai, daidai daidai. Idan aka haɗa shi, sai a samu babban cokali guda ɗaya, a riƙa sha sau huɗu da safe kafin a ci abinci. Babban cokali so guda huɗu kafin a ci abinci. Haka sannan idan za a kwanta bacci, a sha cokali huɗu. Insha Allahu rabbi, ga mai fama da wannan matsala, in ya aikata wannan zai ga canji cikin yarda Allah. Sannan ƙari akan wannan, motsa jiki da yawan motsa jiki, ba mutum kullum ya zauna ba ko kullum duk inda zai je a cikin mota. Yana da kyau motsa jiki, shi ma yana ƙara wannan ruwa na mani. Sannan akwai wata itaciya ita ma kuɓewa, ɗanyarta ko busasshiyarta, yawan cinta, misali yawan shanta a ci abinci da ita, shi ma yana ƙara ruwa na mani.